Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin wani gagarumin nasara da kuma irin arangama da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka yi da wasu 'yan tada kayan baya, wanda ya kyautata cewa yaran kasuwar goma dan bindigan nan ne, wato Baleri, wanda kwanakin baya jami'an tsaron Nijar ɗin suka samu nasarar kamawa. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda jami'an tsaron suka bayyana sun kama 'yan tada kayan baya aƙalla sama da 'yan tada kayan baya 240. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda jami'an tsaron so ƙara bada na Nijar ɗin so ƙara bada wasu nambobi, wanda daga zarar an ga motsin abubuwan da ba yarda da su ba, a yi gaggawan kira. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin batun sulhu tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Amurka, duk da dai a wannan karon Amurka ta ba wasu ƙasashen duniya mamaki irin yadda ta zubar da girman kanta, ta zo ta ƙara roƙon Nijar da su taimaka su koma su ƙara ƙulla dangantaka tsakanin Amurka da Nijar. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan Nijar ɗin ta sake ƙulla alaka da Amurka, ko kuma a'a, kuna ganin ta yi taka tsantsan? Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Sannan kuma dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya da kuma can ƙasar ta Benin, tare da ƙasar ta Faransa da kuma yaƙin Rasha da Ukraine. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rundunar Operation Bushiya dai sun samu gagarumin nasarori ne dai a yankin Maraɗi da kuma kan iyakokin ƙasar ta Nijar da Najeriya. Irin yadda dai a nan yankin Maraɗi, sassan ƙauyukan Maraɗi, suka samu nasarar kama wasu tarin 'yan tada ƙayan baya da kuma ƙwace wasu makamai, tare kuma da ƙona wasu babura na 'yan tada ƙayan baya da kuma kama waɗanda suke tallafa 'yan tada ƙayan bayan gurin bayanan sirri. A kazalika dai Operation Bushiya da kuma Operation Rundunar Garkuwa sun dai samu nasarar kama wasu 'yan tada kayan baya wanda yawansu ya kai kimanin mutum 200, wanda kuma ke kyautar zaton cewa tabbas suna ɗaya daga cikin yaran kasuwar kuma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla. Kuma kazalika dai an kama su ne dabar suna ɗaya da daban, wato Baleri, wanda kwanakin baya sojojin Nijar suka bayyana akan cewa sun kama, wanda kuma ana zaton cewa tabbas yana ɗaya daga cikin manyan yaran kasuwar goma ɗan bindigan, wato Bello Turji. Amma kuma daga bisani Turjin da ya fito ya wallafa bidiyo akan cewa wannan Balerin da jami'an tsaron sojojin Nijar ɗin suka kama ba ɗansa ba ne, wai baya ɗaya daga cikin yaransa, don haka gwara sake shi ma. Inda Turjin da ya zargi jami'an tsaron Nijar ɗin akan cewa suna kama fulanika da kuma mutanen da babu ruwansu, su lankaya musu akan cewa tabbas su fa 'yan ta'adda ne. Haka kuma zalika dai sojojin rundunar Operation Almawa sun dai samu gagarumin nasara ne a yankin Abala da ke yankin na Tilaberi, inda dai suka samu nasarar kama wasu 'yan tada kayan baya guda uku da kuma masu fara muggan makamai ga 'yan tada kayan baya. Haka zalika dai sun samu nasarar kashe masu ikirarin jihadi na ƙungiyar nan na masu ikirarin jihadi a wannan yanki na Tilaberi. Haka zalika dai su ma dai Operation Niya a nan yankin Tilaberin su ma dai sun samu gagarumin nasara wurin kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya da kuma tarwatsa makoman nasu. Sannan kuma dai halwa yau dai rundunar Operation Niya a yankin Bulunjiga da ke yankin na Tilaberi da ma dai sun samu nasarar kama wasu motoci ɗauke da muggan makamai, kuma kazalika sun samu nasarar kama wasu motoci ɗauke da kayan mai da kuma kayan masarufi waɗanda dai ake yunkurin kaiwa 'yan tada kayan baya su, da Operation Niyan dai suka samu nasarar cafke su a yankin na Bulunjinga da ke yankin na Tilaberi. Haka zalika dai tabbas dai jami'an tsaron farautar bushiya akan iyakan Nijar da Najeriya su ma dai suna ci gaba da iya bakin ƙoƙarin su domin ganin sun tsaftace ilahirin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar daga ɓata gari da kuma 'yan tada kayan baya da suke kwararowa da ƙasar ta Najeriya suke shigowa zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Domin fa tabbas ya 'yan kwanakin nan jami'an tsaron Najeriya su ma dai sun fara tarwatsa ta 'yan tada kayan bayan nasu, wanda kuma wasu 'yan tada kayan bayan na 'yan bindiga suka fara kwararowa suna zuwa cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu dai a halin da ake ciki dai jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun dai kama 'yan tada kayan baya akalla sama da mutum 200, wanda dai ake kyautata cewa tabbas 'yan tada kayan baya ya sau kwararo da ƙasar ta Najeriya, kuma wanda ake yunkurin yanke musu hukunci a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, yayin da kuma wasu ke ganin cewa tunda 'yan ta'addan Najeriya ne, gwara dai a miƙa su ga ƙasar ta Najeriya. Wasu kuma dai gani suke kawai gwara a yanke musu hukunci a Nijar ɗin, saboda hukuncin da za a yanke musu a Nijar sai ya fi akan a dawo da su ƙasar ta Najeriya. Haka kuma zalika dai shi ma dai batun Baleri, wannan dai kasuwar kuma dan bandagan da jami'an tsaron Nijar din suka samu nasarar kamawa da kuma sauran wasu tawaga kusan sama da mutum 60, su ma dai halin da ke ciki dai suna can gidan yarin kurkuku suna girban abin da suka shuka. Sannan kuma jami'an tsaron ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dai sun bayyana wasu lambobi da za a musu kiran gaggawa Zarar idan al'umma sun ga abubuwan da ba su yarda da su ba. Da farko dai hukumar FAN sun dai bayyana lambobi kamar haka, shine 4040, shine dai lambar da za a yi musu kiran gaggawa. Haka kuma jami'an Gendarmerie Nationale su ma dai sun bayyana ba, wato 4000. Wannan dai shine dai lambobin da ya ce a musu kiran gaggawa daga zaran an ga motsin da ba yarda da su ba. Haka zalika dai kuma jami'an tsaro na 'yan sanda na Police Nationale su kuma dai sun bayyana lambobin su, wato 8383. Wannan dai su ne dai lambobi da jami'an tsaron suka bayyana wanda suka dace a musu kiran gaggawa daga zarar al'umma, musamman ma dai mazauna ƙauyuka a sassan ƙasar ta jamhuriyar Nijar, daga zarar idan sun ga abubuwan da ba su darasi ba, su gaggawan kiran wa'innan lambobi da muka wallafa. Nan take dai jami'an tsaro za su kawo ɗauki da dama nan take ba tare da an samu wata matsala ba. Haka kuma zalika dai batun sulhu dai tsakanin gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma gwamnatin ƙasar ta Amurka. Yayin da dai har yanzu dai ake ci gaba da gudanar da sulhu tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wato dai a taƙaice dai bayan da alaka da kuma dangantaka ya tsami bayan da aka yi juyin mulki a Nijar, aka tasa ƙeyar ƙasar ta Faransa, wanda kuma daga bisani sojojin da kuma 'yan Nijar ɗin suka tada zanga-zanga da kuma zaune tsaye akan cewa dole dole sai sojojin Amurka sun fice sun bar musu ƙasar tasu. Bayan da Amurka ta yi haka dai baya da za ta kwashe sojojin nata gaba ɗaya. To kuma yanzu dai a halin da ake ciki dai ƙasar ta Amurka ta sake neman kokon baranta ga al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar da koma a ci gaba da sulhu, sannan kuma a ci gaba da gudanar da ayyukan ceton ƙasa kamar yadda aka saba. A halin da ake ciki dai gwamnatin Nijar dai sun aminta za su yi kulla mu'amala da sojojin ƙasar ta Amurka, amma kuma sun gindayo sharuɗa yayin da dai suka bayyano wasu abubuwa da dama akan cewa ba sa so Amurka ta ci gaba da musu ƙasa Landan a cikin harkokin ƙasar tasu. Matuƙar idan Amurka ta ci gaba da musu ƙasa Landan, to fa tabbas za su yanke hulɗa da ƙasar ta Amurka a koda yaushe. Wanda kuma wasu ƙasashen duniya suka yi mamaki irin kalaman da ƙasar ta Nijar ta tofa Amurka, duk da dai Amurka ta cire girman kai, ta ajiye girman kan nata a gefe. Ta ajiye girman kan nata a gefe domin ci gaba da ƙara ƙulla kyakkyawar mu'amala da kuma dangantaka tsakaninta da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma shin masu sauraro, ya kuke ganin wannan sabuwar alaƙa da Nijar ɗin ta sake kullawa da Amurka? Shin ya kuke gani? Haka kuma zalika dai ambaliya ta raba dubban mutane da gidaje a yammacin Afirka. Kimanin dai mutum 9,050 ne ambaliyar ruwa ta raba da muhalli a yammacin Afirka, ibtila'in da har ila yau ya dakatar da ilimin da dubban ɗaruruwan 'yan yara 'yan makaranta ke samu. Cikin wani rahoto da ƙungiyar agaji mai rajin kare haƙƙin ƙananan yara ta Save the Children ta ce akwai mutum 6,409 da kuma mutum 1,000 da kuma 184 da suka rasa muhallinsu a jamhuriyar Nijar sakamakon ambaliyar ruwa ta bana. Haka ma a Najeriya ibtila'in ya shafi mutum 2,250, sannan ƙasar Mali ta fuskanci ta'adin da ya shafi mutum 7,300 da 780. Sama da hektar gonaki 11,500 da 265 su ma ruwan na sama ya lalata a daminar bana. Yankunan na Afirka ta Yamma da suka fuskanci matsalar dai sun fara gani ne daga cikin watan Yuni zuwa halin da ake ciki da ake ganin karuwar ruwan saman har a yanzu. Haka kuma zalika dai in muka leka can ƙasar ta Algeria, inda dai Tebboune ya lashe zaɓe a wadi na biyu a Algeria. Tebboune mai shekara 78 ya zama shafaffe da mai, abin da ya bashi damar samun nasara kan abokan hamayyarsa. A ranar Lahadi ne hukumar zaɓen Algeria ANI ta sanar da sunan shugaban ƙasar mai ci Abdulmajid Tebboune a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar Asabar. Shugaban hukumar zaɓen ƙasar Muhammad Sharif ya ce Abdulmajid Tebboune ya lashe kaso 94 na ƙuri'u da aka kaɗa, ya kuma ƙara da cewa mai nasara ya sami ƙuri'u da yawansu ya kai 5,320,000 cikin ƙuri'u 5,630,000 da aka kaɗa. Tebboune mai shekara 78 ya zama shafaffe da mai, abin da ya bashi damar samun nasara kan babban abokin hamayarsa Abdelaali Hassani mai shekara 57 da kuma ɗayan ɗan takarar Yusuf Ouachiche mai shekara 41. Shugaban hukumar zaɓen ya kuma ce an yi zaɓe babu murɗiya, kuma hakan ya nuna irin dattakun masu ƙada ƙuri'u. To sai dai kuma fa bai faɗi adadin mutanen da suka fita rumfunan zaɓe a hukumance ba, abin da dama ake ganin zai baiwa Tebboune nasara. Halin da ake ciki dai Tebboune dai shine dai ya sake nasarar lashe zaɓe a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sun ma sauraro, wani irin fata kuke yi wa Abdulmajid Tebboune, wanda ya samu nasarar lashe zaɓe a shekara ta biyu a zagaye na biyu a ƙasar ta Algeria.